Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina marabtar mu zuwa wannan shiri namu na Lafiya Jari Ce, wanda za mu rinka tattauna abubuwan da suka shafi kiwon lafiya a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Kuma kamar yadda sunan shirin za ta kasance, za mu rinka tattauna ne da masana a wannan ɓangare domin samun karuwa. Muna fatan wannan zai zama mai amfani ga al'umma. Muna fatan Allah ya amfanar da mu. A yau muna da babban bako wanda muka gayyata kuma ya amsa kiranmu. Na farko likita ne, kuma a likitanci har ya kai matsayin profesa, Profesa Sani Abubakar Malami, wanda malamin jami'a ne da ya daɗe yana koyarwa a jami'a. Ya taɓa riƙe matsayi na shugaban sashe na Jami'ar Bayero da take Kano da kuma Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da take Sokoto. A yanzu haka kuma yana aiki a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da take nan Bauchi da kuma asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa da yake Bauchi. Amma kafin ya dawo ita wannan jami'a, ya taɓa riƙe matsayin shugaban kwamiti na kafa asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa da yake Bauchi. Sannan kuma ya taɓa yin kwamishina na kiwon lafiya na jihar Bauchi. Saboda haka profesa gogaggen mutum ne na farko a ɓangaren likitanci, sannan kuma ya shafi abubuwan da suka shafi gudanar da mulki, kuma sananne ne a wannan ɓangare nasa da ya ƙware. Ɓangaren da babban bakon namu ya ƙware shine shi profesa ne na histopathology. To ban sani ba, da yake da Hausa muke yi, profesa, wannan ɓangaren in za a fassara shi da Hausa, wala Allah za a ce ƙwararre ne akan karanta abubuwan da suka shafi gaɓoɓi na ɗan adam, wanda in shirin ya ci gaba insha Allahu yan uwa za su ji me wannan ɓangare na histopathology yake nufi, kuma me ainihin ake yi a asibiti in mutum ya je wannan ɓangaren, kuma yaushe ake zuwa. Kuma ina ga ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyaci babban bakon namu. Dokta, barka da zuwa wannan shiri.
To, barista, ina matukan farin cikin samun wannan dama na marabtan wannan gida mai alfarma. Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam. To dokta, in an ce histopathology a asibiti, ko mutumin da ya kware a wannan ɓangare din, shi wannan ɓangaren wane nau'in jinya yake kula da shi wanda Bahaushe zai gane me ake a wannan ɓangaren?
To, alhamdulillah, ita wannan shiya tana daga cikin gaɓoɓi ne na bincike-bincike da ake a na kiwon lafiya. Wato kamar yadda ka sani, aikin asibiti, aikin likita yana da sassa-sassa masu yawan gaske. Akwai wanda suka ƙwarance a kan hidimomin da suka shafi ciki. Wasu sun ƙwarance a cikin hidimomin jinya ne na yara, wasu na ƙashi da dai sauransu. To haka a cikin bincike-bincike da ake na cututtuka, akwai gaɓoɓi da yawan gaske. To ɗaya daga cikinsu shine wannan gaba na histopathology. Akwai gaba kamar na gwaje-gwajen jini, kamar wanda muke kiransa hematology. Akwai wanda suka shafi kuma bincike na ƙwayoyin cuta, To histopathology ita kuma wato wata shiya ce ta bincike na ƙwayoyin halitta. Wato muna nazari ne na canje-canje da cututtuka suke a cikin ƙwayoyin halittar mutum, wato cells, wato waɗannan da ake kira halitta da ake kira cells.
Ƙwayoyin
Daga nan ne sai muka duba muka ga canje-canje da suka faru, a nan muke ba ma likitoci abin da ake kira diagnosis, mu ce musu to ai kaza ne.
Shawaran da ga abin da ya kamata
Shawara ga abin da ga ciwon da yake cikin, mun tabbatar, mun duba, mun ga babu shakka ga abin da ya faru a cikin ƙwayan halitta shine kaza. To ni na fi kwarancewa a cikin wani sassa kuma a cikin wannan sassa na histopathology shine ake kuma ake kiransa clinical cytopathology. Wato shi kuma a cikin binciken shi ma kuma wani nau'i ne, wani nau'i ne a cikin ɓangaren. Saboda yawancin ayyukan da na yi na bincike na research da na yi a rayuwata akan kansa ne, wato ciwon sankara. To ina fatan dai mutane sun fahimta. Amma ga dukkan wato mutum kaman wanda ba ma'aikacin kiwon lafiya ba, in za ka masa bayani zai fi ganewa in ka ce masa kaman aka je tiyata ko aka yi wani aiki, aka ɗauki wani abu, to za a ce masa za a je a yi gwadi. To mu ne muke wannan gwadi.
To na'am, a gane me kawo ciwon.
mu ne muke wannan gwadi. In ka ji an ce an cire kaza, an je za a yi gwadi, ko kuma a bari a yi gwadi kafin a yi aiki. A'a, ban tukunna a saurara mana, mun tura wani nau'i daga cikin jikinka mun kai gwadi. To wannan gwadi mu ne muke yin sa.
To na'am, to alhamdulillah.
Shine bayani.
To Allah ya saka da alheri. To dokta, akan ce su wanda suka kware a ɓangaren kunnan sukan yi magana ma da wanda suka mutu. Bayan mutum ya mutu su je su same shi a yi magana. To wannan maganar ban sani ba, wannan abun haka yake? Akan ce likita yana magana da gawa.
To wato kamar na gaya maka, shi wannan gaba na bincike yana da nau'i nau'i. Akwai waɗanda suka ƙwarance abin da ake kira forensic pathology. Su kuma wasunsu sukan yi aiki, yawancin aikinsu sukan yi aiki ne a asibiti, kamar ƙasashen da suka ci gaba. Ba su in aka samu mutuwa, wato in mutum ya mutu, akan je a yi bincike a cikin gawan nasa saboda a gane me ya kashe shi, menene musabbabin mutuwan nasa, don su kuma da wannan ilimin suke amfani wurin abin nan. To a cikin pathology akwai waɗannan sassa da yawa. Akwai forensic, wasu daga cikinmu sun kwarance ne wurin duba me ya kashe mutum.
Kashe mutum.
Kamar yadda na gaya maka, akwai wanda kuma su suka kwarance a cytopathology, clinical cytopathology, kamar ni kenan. Mu kuma muna duba abin da ya shafi wannan ƙwayoyin halitta ne a cikin ainihin menene yake damunsa a cikin wanda suke raye. A ciki kuma akwai waɗanda suka kwarance abin da ake kira molecular pathology. Shi kuma wannan wanne shi kuma akan yi ne da wasu na'urori na zamani masu tsananin wato sophistication, ban san da zan ce ba.
Kallon kwakwaf, kallon kwakwaf.
Kallon kwakwaf nasu ya ƙure. To yanzu ne suka fara zuwa. To wannan a cikin pathology ɗin, histopathology, akwai waɗannan gaɓoɓi da yawan gaske. To kamar yadda ka faɗa, daga cikin ma'aikata da suke pathology kamar forensic ɗin, in aka samu kamar wani case na ba a san abin da ya kashe shi ba, Ana tababa da sauransu, to akan kira su.
Da ya mutu ba a san me ya kashe shi ko ana tababa.
To waɗannan sukan yi aiki yawanci da police. Su suke ba da shawara ma alkali ga abin da ya kashe wani, gashi nan, akan kira kotu, ka zo ka ba da shaida da sauransu. To wannan yana ɗaya daga cikin ɓangarori ne daban-daban na aikin. To saboda haka in zaka kwarance, dama zaka nemi wuri ka ɗan fake guda ɗaya wanda ya kasance nan ne ka fi ƙarfi. To kamar wannan binciken a ƙasan nan kaga bai da wani muhimmanci sosai, ba kamar ƙasashen da suka ci gaba bane wanda kusan duk mutuwan da aka yi sai an samu tababan a ciki.
An gane me ya kawo wannan mutumin ya mutu, laifin magani ne ko wani abu ya sha ko wani abu aka masa, ko dukansa aka yi, ko an ba shi wani abu ya ci abinci.
matarsa ce ta abin nan ɗinsa, dukansa ne aka yi da dai sauransu.
Na'am, to alhamdulillah.
To haka abin
To wannan ɓangare, dokta, da ka kwarance, muna da damuwa da wannan ɓangare sosai, kamar za a ce ɓangaren da ya shafi ciwon sankara ko a ce daji ko kuma kansa da turanci, wani abu ne da yake damun al'umma. Kuma akan ce wai shi wannan ciwon yana damun mutum ba na asibiti ba ne. Ina gaskiyan wannan da'awa ta cewa wanda yake ciwon jeji ne maganin gargajiya, musamman abin da ake shafawa, za a ga mutum rauni ya fito masa an shashafa abubuwa, a ce wannan ba na asibiti ba ne?
To ai barista, ka san a bisa al'adarmu na ƙasan Hausa, ko kuma in ce arewacin Najeriya musamman, Duk abin da ya shiga mana duhu, to sai ka ga an mai da shi ya zama wani abu ne kamar da ɗan tsubbu-tsubbu a ciki ne, da ɗan wani abu da ya shafi camfi-camfi ne da haka dai, sai a ɓadda kafa a yi ta wasu surkulle a ciki. Saboda wato ko da a ƙasashen Turai yanzu ne aka samu muhimmin ci gaba wurin gano musabbabin me yasa ake samun wannan ciwo na kansa, ciwon sankara, da kuma treatment ɗinsa. An jima sosai ba a samun ba magance shi. Kuma ilimi yanzu ne yake daɗa faɗaɗa sosai. Kamar shekaru 40 da suka wuce, zan ce maka cikin ciwon sankara da suke samun mutane na ƙashi, na jini, na ƙwaƙwalwa, na nama, na hanta, na waye, sun fi 1000. Amma a cikin dubun nan da ke za ka samu shekaru 40 da suka wuce wanda za ka samu magani na treatment mutum ya sha ya warke. Da ƙyar za ka samu a cikin dubun nan sankaran ka samu sankara kala uku ko biyu. Amma yanzu an samu gagarumin ci gaba.
Wato a da dai in aka ce ba maganin nan ko kuma ba na asibiti ba ne, wani abu ne da za a iya ga kamar yana da ma'ana a
sai a fara lokacin. A fara cewa to ai wannan inna ne, a wane wane an sa masa hannu ne, ba irin abin da ba za ka ji ba.
an yi jifa,
To amma alhamdulillah yanzu ana samun ci gaba sosai. Ana samun cibiyoyi yanzu a ƙasan nan wanda suke samun kayayyakin aiki radiotherapy, wannan wanda yake ƙona ƙwayoyin halittan wanda suka bijiran suka zama sun kamu da wannan cuta na sankara. Ana samun allurai da ake yi na wasu a cikin hanyoyin jini wanda ake kiransa chemotherapy, wanda suke shiga cikin jini su halaka waɗannan bijirarrun ƙwayoyin halitta na kansa ɗin da sauransu. So ana samun gagarumin ci gaba yanzu. Akwai ƙungiyoyi, ni ma na shugabanci Nigerian Cancer Society, wato ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya wanda take yakan wannan ciwo.
To yanzu da'awa na cewan ciwon kansa ba na asibiti ba ne tsohuwar da'awa ce.
Wannan tsohuwar da'awa ce.
Yanzu in mutum yana da alaman
In kana da ya jarabci mutum, musamman yanzu akwai alamu ita kansa yawanci kamar kashi 1 cikin 3 na ciwon sankara suna nuna wasu alamu. Sukan nuna wasu alamu cewa kamar za ta shiga ko kuma ta fara shiga. To in ya kasance ana kiyayewa, to in aka samu aka ɗauki mataki a wannan lokaci, to za a rabu. To da babu wannan ilimin, saboda haka har wannan alamun su bayyana, har abun ya zo ya zama ya fi ƙarfin mutum, har ya zo ya halaka shi. Aka ta samun wannan.
To shi wannan ciwo wa ya fi kamawa a cikin mutane? Yara ne suka fi, ko tsofaffi, ko mata, ko maza? Musamman mu a wannan ƙasa tamu da ake rayuwa, wani ɓangare ne suka fi?
Babu shakka akwai cikin jama'a akwai wanda suka fi abin a cikin binciken da aka yi a Najeriya, wanda wannan result, wato sakamakon wannan binciken ya sha bamban da wasu ƙasashe masu yawa.
sakamakon
Ciwon sankara da ya fi kowanne barazana a Najeriya shine ciwon sankara na nonon mata. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai ciwon sankara na bakin mahaifan mata wanda ake kiransa cancer of the cervix. Shi ma wannan yana babban barazana a Najeriya fiye da wasu ko wasu ƙasashe. Na uku shine ciwon sankara da yake shafan wani bakin, wato a cikin jikin namiji, abinda ake ce ma prostate, wani ɓoyayyen wani halitta ne na mafitsara, wanda shi kuma ya kamu da wannan ciwo shi ma yakan halaka mutane. To wani abin al'ajabi shine cewa yawancin waɗannan kamar sankara na nono da sankaran bakin mahaifa na mata, wanda na ce su suka fi yawa a Najeriya. Wani abin al'ajabi shine a ƙasashen Turai yanzu an tayar musu ƙwarai da gaske, ana samun nasarori manya-manyan gagarumin nasarori a kansu. Alal misali, kamar ciwon sankara na wato bakin mahaifa, cancer of the cervix, wanda a Najeriya ana kiyasta cewa kowane shekara yana kashe mutane mata dubban da har yanzu ba ma san yawansu ba, don wasu sukan yi ciwon ma har su mutu ba a gane ba.
Ba a gane ciwon.
To akwai ƙasashe da suka ci gaba saboda matakai da suka ɗauka na bincike na rigakafi, ko da mace guda ɗaya ba a samu ba ya kashe su.
Zai kashe.
Alal misali kamar
In ta kamu ma za a gano kuma za a yi magani.
gano Maganinsa. Kamar ƙasashe kamar su Finland, wanda da a shekaru 40 da suka wuce wannan ciwon na ɗaya daga cikin ciwuka da ke Yanzu saboda matakan da suka ɗauka, shi yasa a cikin ƙungiyance, kamar yadda na ce, Na shugabanci Nigerian Cancer Society, kuma har yanzu ina cikin mu'amala ayyuka na Nigerian Cancer Society din.
kawo mutuwan mutane.
Ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa a gaba shine faɗakar da mutane, faɗakar da mata musamman su san muhimmancin ɗaukan matakai da kuma kasancewa suna ankare da alamu. Yanzu alal misali wannan ciwon sankara na nono na mama, akwai dabarbaru da mata muke koya musu na yadda za su ringa duba nonon nasu za su yi wanka, ko kuma sun yi wankan suna shirin abin nan, shirye-shirye dai na abin nan bayan an yi wanka, yadda za su duba ko da sau ɗaya ne a wata, ko da sau ɗaya ne a wata 3, duk wani ɗan ƙululu da aka ji, wani ɗan kumburi a ciki, a zo a gwada. Duk wani kumburi da ke cikin nonon mace, mun ɗauka cewa wannan kumburin ya kamata a je a duba shi a asibiti.
San me.
To in aka tsananta irin wannan al'amari, irin wannan bincike da ake, za ka ga hauhawan wato wannan ciwo na sankara a cikin al'umma gaba ɗaya ragu ƙwarai da gaske.
Ya sauka To dama wannan shine zan tambaya, dokta, yanzu a nan kamar misali a ƙasar mu nan, talaka zai iya samun jin wani alama kuma ya je asibiti ya iya ɗaukan ɗawainiyar irin wannan jinyar, ko dai sai ka san akwai ciwon da ake gudun zuwa asibiti saboda yanayin tattalin arziki? Yaya wannan jinya yake da tattalin arziki irin na al'ummarmu?
To ai barista, ka san aka ce Bahaushe ya yi gaskiya, ya ce rigakafi Ya fi magani, ko ba haka ba ne?
ya fi magani.
Wato saboda wato ɗawainiyan da ke tattare da ciwon sankara, a cikin wasu ƙasidu da aka rubuta, wanda mu ma mun rubuta namu, mun tabbatar da cewa wato a cikin family, wato gida guda ɗaya, in aka samu mace ko magidanci ya kamu da wannan ciwo, irin barazanan da wannan ciwon yake ma tattalin arzikinsu ya wuci dukkan misali. Saboda zan baka misali, kamar allura da nace maka ake yi na chemotherapy.
Na ƙona.
Na ƙona wannan Wannan ƙona wannan wanda ma ba a yin sa a jihar Bauchi, ina magana mu kenan na jihar Bauchi, ba a ma yin sa a nan.
ciwo. Sai an tafi wani wuri.
Akalla kowane alluran za a yi guda ɗaya, baya ga admission, wato gado da za a abin nan, baya ga tafiyan da za a yi, baya ga gwaje-gwajen da za a yi ma kafin a fara, akalla kenan za a kashe naira 40,000, 60,000. Kuma alluran nan za a yi abin da ake kira cycle ne. Akalla kafin a yi a gama wato treatment din wannan jinya, sai an yi wannan alluran kamar su 13, wani su 18 da dai sauransu.
Jinyan. Kuma kowace ɗaya ce ta kai dubu arba'in.
Kuma ana yin wannan din, ana gwaje-gwaje, ana wannan ƙonawa, radiotherapy, ana abun nan. To kafin ka ankara sai ka ji ana kiran miliyan kaza.
Gaskiya ne.
To wane ne ke da miliyan kaza yanzu?
Gaskiya ne, babu.
Kuma a cikin tsarinmu na ƙasar nan ba kuwa insurance ɗinmu har yanzu bamu da insurance.
Babu.
Ko da ma'aikaci ma in ya je ɗin, insurance
Ba za a iya masa ba, za a ce ba a banda wannan.
Saboda haka akasarin wanda suka kamu da wannan ciwo, unfortunately, wato yakan yi barazana ma rayuwarsu, kuma akasarinsu ba su rayuwa saboda ga tsadan jinya, ga Ƙarancin tattalin arziki.
Ga kuma ƙarancin tattalin arziki.
Wani ma yana ji yana gani, in aka masa bill ɗin ko aka fara
To hukumomin ba su fara lura da wannan ɓangaren ba don kawo tallafi?
Yawancin abin da muka sani shine cewa wanda ya kamu da ko wanda ta kamu da ciwon sankara a Najeriya, gaskiya a hukumance ba su samun kula.
Kula, na.
Mun koka, mun koka, mun koka, har yanzu shugabanni Allah bai ba su iko suka samu daman su saurare mu. Muna kuma ta addu'a cewa Allah ya ba su wannan dama su saurara, su shigo cikin wannan al'amari kamar yadda shugabannin wasu ƙasashen, wasu ƙasashen da wasu shiyoyin suka shiga ciki. Da yin shugabanninmu suka shiga za abin nan. Yanzu akasarin taimakon da ake samu, zaka samu na NGO ne, wato masu Sa kansu.
Ƙungiyoyi masu sa kai na sa kai.
Kuma ƙungiyoyi masu sa kansu ma na cikin gida, ba na ƙasan waje ba. Kuma kai ka san yawancin ƙungiyoyin mu na sa kai a nan na cikin gida ba wani ƙarfi suke da shi ba, da ƙyar da ƙyar ake abun.
Su ma tattalin arzikin nasu. Su ma tattalin
Sai ka ga an fara abun ya zo ya gagara.
Kasa, na'am.
To wannan shine babban barazanar.
To amma akwai ci gaba a duniya a kan jinyan wannan ciwo misali, wanda su in an samu mutum?
Sosai. Sosai, wato kusan kullum ana samun ci gaba a kan jinyan ciwon sankara. Alal misali, a shekaran 20 2019.
2019.
Lokacin 2019, lokacin da World Health Organization, wato
Ƙungiyar kiwon lafiya ta
duniya, ta yi babban taronta na duniya baki ɗaya, wanda mu muka wakilci ƙungiyoyin mu, wanda aka yi a Geneva. Ɗaya daga cikin ƙudurorin da aka ɗauka a wurin shine wannan ƙungiya ta abin nan ta ɗauki ƙudurin cewa za ta tabbatar cewa an shafe ciwon sankara na bakin mahaifa, wato cancer of the cervix, daga fiskan duniya har abada.
Gaba ɗaya.
Wanda irin wannan ƙudurin, in ka tuna, sun yi amfani ƙwarai da gaske a 1970 da wani abu, na manta shekaran, aka ɗauki irin wannan ƙuduri aka ce za a shafe ciwon smallpox, wato wannan kyanda ne ake kiransa, wanda kuma aka samu nasara. Ita wannan kuma ƙungiya WHO ta sake ɗaukan ƙuduri, ta ce za ta shafe polio, wato ciwon shan inna, daga abin nan.
Ciwon shan inna, Shi yasa aka yi ta rigakafi.
Kuma yanzu Aka yi ta rigakafi.
Ba sani ba sabo.
Alhamdulillah, baka ganin, ba za ka ga wani yaro dan shekara 2 ko yana polio ba. Kamar an shafe shi ma an samu nasara. To irin wannan kuduri aka sake ɗauka ma ciwon Sankaran mahaifa.
aka sake wannan ciwo na sankaran mahaifa.
Kuma muna nan muna cikin kwamiti da ake shawarwari na federal government da sauransu, National Committee on Control of Cervical Cancer. Muna ba da shawarwari na matakan da Najeriya za ta ɗauka ita ma a nata ɗakin na ganin cewa mun Najeriya da sauran ƙasashen duniya mun tafi gaba ɗaya an samu nasara akan wannan ciwo na sankara.
To amma dokta, akwai abin da shi mutum zai iya yi a kansa don kare kansa?
Sosai ma kuwa.
Misali, matakin da ya kamata ko namiji ko mace ya ɗauka saboda
Na gode da kamun wannan tambaya.
Saboda
Wato a cikin binciken da ake yi da kuma aka yi, ai an gano wasu abubuwa da su ne musabbabin abin da ya sa ciwon sankara ke kama mutum, amma ba a gane duka ba. Alal misali, akwai abin da ake kira genetics, wato ainihin kwayan halittar naka na jikinka da ka zo da shi, wanda ka gada daga iyaye da sauransu.
Daga iyaye da kakanni.
To akwai wasu wanda su sukan zo da wani gurɓantaccen wani tsari a cikin kwayan halittar nasu, wato akwai wani mutation ko wani abu makamancin haka ake kiransa. To wanda suke da wannan Canjin kwayan halittar wanda ya sha bamban da na sauran, kasan Ubangiji Allah a cikin nasa rahaman haka Ya halicci kowa, wasu yakan jarabce su da falalan lafiya, wasu kuma ya jarabce su da falalan rashin lafiya.
Canjin ƙwayan halitta. Kowa da yanayin nasa. Yanda ya halicci kowa daban. Da na cututtuka.
Wannan Ubangiji Allah shi. To wasu sukan zo da wani dan gurbataccen wani abun nan na halittan a ciki. To wasu daga cikin ɗakin, wato genetics kenan. Amma abin da muka fi sa hankali a kai shine baya ga wannan wanda suke zuwa da wani abun, to kuma menene kai din a matsayinka kake yi wanda yake daɗa ƙara wato risk, yake daɗa ƙara yiwuwan wannan haka?
Na ɗan Yiwuwan ka kamu
Alal misali, kamar abin da ake kira physical activity, wato Motsa jiki.
Motsa jiki.
Zaman da muke mu zanna a ofis, ko kuma mutum ya zanna a wuri ɗaya baya motsa jikinsa, A zanna a falo.
A zauna a falo. An tashi a hau gado.
A zanna a hau gado, a shiga mota, wani abun nan ma, menene sunansa, remote control, wani har ƙofar ɗakin sa sai ya danna ƙofa Ma ba ma talabijin ba, sai ya danna wuta ma, sai ya danna haka.
Tashi ya kunna talabijin ma. Sai ya danna.
Sai ka ga mutum bayi jijjiga jikinsa.
Baya jijjiga jikinsa.
To kuma yanda Ubangiji ya halicci mutum, ya halicce ka ne ka zama akwai locomotion, kana kazar kazar, kana kaiwa da koma.
Ka dinga mai kazar-kazar. Wato wancan ne ashe ba hutu bane.
Ba hutu bane, hutun jaki da kaya ne, kana ƙara ma kanka problem ne zaman da kake.
An ɗauka.
Ɗaya kenan. Na biyu shine daga cikin abinci da ake ci, akwai wasu wanda suke zuwa da wasu toxins a ciki ko pesticide da sauransu. To wasu sukan haddasa irin wannan abin da ya shafi ciwon na'urori.
Akwai na'urorin da za su kawo ciwon.
Kai shi kansa ma abincin, akwai abinci da yake taimakon jikinka wurin yakan irin wannan ciwo.
Irin wannan abubuwan.
Yawwa, amma in ya kasance kana abincinka babu wasu abubuwa da suka dace, kaman ganye da su irin cereals hakan nan, wato 'ya'yan abin nan, kaman dai su da su wake da sauransu, gero Na gargajiya.
Su dawa, gero, irin wannan namu na gargajiya.
Ka koma kullum sai mai, sai kitse, sai sauransu, sai kuma wanda aka yi processing, wato wanda aka zo da su a gwangwani da sauransu.
Kayan da aka ɗora a leda. Aka gama aka ɗora a gwangwani.
To ba su da antioxidants. Wato antioxidants nan su ne suke yakan Daga cikin ƙwayoyin halittarmu da suka samu ɗan wani ɗan tangarɗa suke taimakon su.
Kamuwa da irin wannan cututtuka.
To a rashin wannan ɗin sai ka ga irin wannan cututtuka suna shigowa.
To na'am.
So yana da muhimmanci mutum ya kasance yana kiyaye abincinsa ya
To ashe shi cin abincin gargajiya ma akwai ranarsa kenan.
Yana da ranansa, amma kuma sai an yi shi a yanda Ake so.
ake so. Eh, kar gargajiyar ta yawa.
Inda Yawa.
A ɗan haɗa.
Yawa ba.
In an kawo dawa sai a ɗan sa ganye.
A sa ganye.
Sai a ɗan ci ɗan itace.
Ganyen ya fi dawan.
To ya fi dawar.
Yawwa, ana son mutum ya ringa cin 'ya'yan itatuwa da ganye da sauransu, green leafy vegetables.
Kuma ga ganyen nan yawanci ba tsada ne da shi ba tsakanin mu kawai dai.
Ba tsada ke da shi ba. Su lansir nan, su wane ne, su tumatir, su waye, ɗanyensa hakan nan ana ci ana sha. Yawwa, to sai kuma irin kamar yadda kace su dawon da sauransu, su wannan kayan da ake zuwa da su
Na ƙasashen waje,
kitse da su nama, su wannan abubuwan Duk a rage su.
Na gwangwani.
Yawa, kuma ya kasance mutum yana motsa jiki.
Yana motsa jikinsa.
Da jikinsa.
In nan zai je anguwa ba sai ya hau a ba, sai ya taka da kafa ya je ya dawo.
Ba sai ya hau acaɓa ba. Yauwa, haka Kuma ya kasance yana yawan irin wannan abubuwa. Da kuma kamar yanzu zan baka example na wanda shine ya fi kowanne ma haɗari a cikin abubuwan da suke, shine wato shan wannan sigari.
Sa shan taba.
Shi wannan an tabbatar sigari baya ga kansa wato na huhu.
Na huhu na.
Yana haddasa kansa na makogoro, yana da musabbabin kansa na bladder, na mafitsara da dai sauransu.
Na fitsara, na'am. To sigari dai masifa ce.
Wannan an tabbatar kawai cewa mai shan sigari yana cikin haɗari.
Kaga dama malaman mu ma sun yi magana kan cewa shan sigarin nan a haramun ce saboda illolin da ma take kawo jikin ɗan adam, ko da mutum bai fahimce ta a matsayin haka ba. Don duk inda ka je za a ce maka kar a sha sigari ko kar a sha giya. Ina ga ana yawan maganan a kiyayi sigari, a kiyayi giya.
To ita ma giyan Ita ma giyan da tana da nata kuma link da wasu daga cikin kansosin.
Kansosin.
Eh.
So mai shan giya ma yana kai kansa ga kansa.
Mai shan giya yana da haɗari sosai na kansa, ƙwarai da gaske, cancer of the liver. Wannan an tabbatar mai shan giya yana cikin wannan haɗari, za ta iya kama shi. Da kuma sauran kansosin masu nan.
To Allah ya tsare mu. Dokta, Allah ya yi wa wannan al'umma irin waɗannan fitintinu da suke cikin abubuwan da ake ci ko ake sha.
Amin, amin, amin.
Babu laifi a rinka tambayan masana wani irin abinci ya kamata in rinka ci ko kuma wanne ne bai kamata in rinka ci ba. Wala Allah bai da alaka da shekara.
Sosai. Wato mutum yana ƙara shekaru, akwai gwaje-gwaje da ya kamata ya ringa yi.
Da ya kamata ya rinka yi.
Alal misali, mace daga shekara 40 ya kamata ta ringa zuwa ana mata gwajin wannan bakin mahaifa.
Bakin mahaifa, na'am.
Eh, a ƙasashen da suka ci gaba wannan pap smear ake kiransa. Za ta je kowane shekara 3, in aka duba aka ba problem, a ce ta dawo bayan shekara 5.
Shine za a ɗauki abu a je a gwada.
Za ɗauki wani abu a je a gwada, a share, a kawo mana mu duba, mu ce a babu problem, a'a akwai dan wani dan Sai a tari abun da wuri da dai sauransu.
a share, Sai a tari abun da wuri.
Mace kenan. Wannan abun da nace na duba nono, ya kamata ta duba nono. Ko mace ko namiji, akwai gwaji da ake, abin da ake kira fecal occult blood, wato na bayan gida, a duba ko da akwai alamun sankaran na Zai nuna in aka gwada.
Zai nuna.
Akwai gwaje-gwaje hakan nan da yawan gaske da ake yi don wato a tari faruwansa, Wannan ciwo, tunda kamar yadda na gaya maka, ciwon sankaran ba za su kirgu ba.
Na'am, a tari wannan ciwo. Eh, ba za su na da yawa.
Duk inda ka har gashin jikin mutum yana da nasa ciwon sankaransa.
Yanayin sankara.
Eh, wato sankaran ba wani abu ne, bijirewa ne na ƙwayoyin halitta. Sai su bijire su ga
Kawai su yi wani abu daban. Da yanda aka san su, sai su yi wani abun daban.
Sai su bijire, sai su kuma komo kamar sai su ringa cin mutum.
Ya hayyu ya qayyum.
Eh, suna riɓewa, ka ga abun wani gaban ko kuma wani daga cikin halittun jikin mutum na riɓewa kuma yana cinye shi. Eh, kamar ya zama dai ya zama fitina ma jikin nasa. Shi yasa wani lokaci za a ce a yanke hannu, a yanke kafa,
Eh, a yanke a yanke nono.
A yi me. Amma kafin a yanken, yawanci sai ka samu ai sun yi ɗaimuwa
Sun watse, sun watsu a cikin
sun watsu saboda suna da wannan halin. In suka bijire, suka fara misbehaving, suka fara wannan ɗin, sai kuma su samu wani ɗabi'a na ɗaimuwa. Sai ka ga guda ɗaya daga ci ko guda kaɗan daga ci, kuma ba iya ganin su za ka yi ido ba. Ba ka san lokacin da suke tafiya ba a cikin jini. Wani ya je ya makale a cikin ƙwaƙwalwa, wani ya je ya makale a cikin ƙashi.
Kuma ba za a ji alama. Ba alama.
Da fa ainihi, alal misali, da fa a cikin hanta yake.
Amma ya yi ɗemo ya tafi, ya je ya fake a cikin hanji, ya je ya faɗi, ya je ya fake a cikin tumbi.
Zuciya.
Duk inda ya je kuma zai kashe dukkan ƙwayoyin halittar da suke wurin, kuma zai hayayyafa fiye da yadda kake tsammani. Alal misali, idan ƙwayan halitta yana multiplying, yakan haihu, zan baka abin da maybe mutane za su fahimta.
Sai zama matsala.
In ana a ce yakan haihu so biyu ne a wuni ɗaya. Idan ya tafi ya je wani sabon wuri, ya canza wuri, to in ya je can kuma zai iya haihuwa sau 1000 a wuni ɗaya.
Na'am, ya canza gun zama.
Kuma duk wanda zai haife su nan lalatattu irinsa ne zai haifa. Kuma kowane wanda aka haife shi ma zai zama ya lalacecce ne kamar wanda ya. Shi yasa in ya kama jikin mutum, wato fitina ne babba. Shine ake bin sa a ƙona, a bi shi da chemical, a yi allura, a yi wane ne.
Na'urori.
Amma in har ya bijire, ya yi wato metastasis, ya riga ya Ya yaɗu, to wannan kuma babu abin da za a yi, wato an same shi an yi lattin kama shi.
Ya yaɗu. babu abin da za a iya. Na'am. To dokta, a wannan ɓangaren me kamar yaya gwamnatocinmu da irin wannan, dan kamar yadda aka faɗa, tun da ciwon kamar ya fi ƙarfin ɗan adam, Allahumma abubuwan da aka faɗa za a iya yin nan, su mutane za su iya yi a karan kansu, ka san me za ka ci, irin su sigarin nan da aka yi magana, irin su giya, wanda dama can a addinin Musulunci, matsayin addinin Musulunci a bayyane ke akan wannan. Na tabbata duk masu bin wannan tasha ta Sunna TV ma walala kullum a cikin wannan ilimi suke.
Amma zan gyara maka.
Na'am.
Abin da zan gyara abin nan, wanda yanzu kamar al'ummarmu, nawa ne suke shan giya? Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Akasarin wanda suke samu suke kamuwa da wannan ciwo ba masu irin wannan ɗabi'a na shan taba ba ne ko shan giya.
Ɗabi'an ba.
Jarabawa ne na Ubangiji da kuma
Kar a ga ciwon da mutum a ɗauka ko giya ya sha ko ko taba ya sha.
a ce Yawwa, ba abin da muke faɗa ba kenan.
Na fahimci wannan. Amma dai yana cikin abin da zai iya kawowa a ƙara kiyayewa.
Yana ɗaya daga cikin zai kawo. Amma yawancin abin da ke kawowa wasu abubuwa ne daban.
Eh, na'am. To kiran da tambayan da nake dama shine gwamnati a gwamnatance, tunda ka ba mu misali na ƙasar Finland da wasu wuraren da an yi wani abu wanda kamar an ɗauko hanyar magance wannan abu, mu gwamnatocinmu nan ba za a iya wani hoɓɓasa ba, ko da wata daga cikin irin wannan sankaran a ce an fuskance ta, ana wani abu akan mu zauna, mai yiwuwa inda muke bana, baɗi ma a nan muke, wata shekarar ma a nan muke.
Babu barazana ga yaƙi da ciwon sankara a Najeriya kamar rashin commitment, wato rashin Damuwa da gwamnatoci ba su sa a cikin wannan harka ba.
damuwa.
Kamar yadda na gaya maka, bincike ya nuna cewa kashi 1 daga cikin uku, kowane ɗaya daga cikin uku, wato 30 kenan cikin 100 na ciwon sankara, za a iya kare shi idan aka ɗauki matakin karewa. Kuma daga cikin kashi 60 da suka rage, kashi 30 daga cikin 60 ɗin da suka rage, su kuma idan aka ɗauki wasu matakai na magance su, in sun ɗan fara shiga, su ma mutum zai rayu.
fara an ga alaman su,
To ai kaga a sai wato in an damu.
in an damu to za a iya yi. Za a iya yi.
Kusan kashi 60, kamar yadda ƙasashen da suka ci gaban, kusan kashi 60 cikin 100 na ciwon sankara yanzu suna ɗaukan matakai kuma suna samun nasara kansu.
Za a iya tare. sannan Nasara, na'am.
Saboda me? Saboda gwamnatocinsu sun shiga abun, ana yi da su.
An damu.
Alal misali, lokacin da aka ɗauki maganan COVID, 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 Allah kaɗai ya san nawa Corona aka nutsar a cikin hidiman corona.
COVID. Corona. Hidimar corona, na'am.
Ina da kasida da na gani wanda wasu masana suka rubuta a University College Hospital Ibadan, asibitin teaching hospital na farko a Najeriya na Ibadan, a shekaran 1958.
Na'am, koyarwa na Ibadan.
So wato shekaru 2 ma kafin mu zama, inda suke hasashe cewa sun fahimci cewa saboda ɗabi'o'inmu a Najeriya da sauransu, suna hasashe cewa ciwon sankara zai zama fitina ma 'yan Najeriya in gwamnati ba ɗauki mataki ba.
Tun lokacin.
Tun lokaci, yau shekara 60 da wani abu kenan, babu abin da ya canza. Har yanzu ana ma abin riƙon sakainan kashi. To idan ba gwamnati ta shiga cikin wannan harka ba, wato barnan yana da yawan gaske. Ana rashe-rashen rayuwa wanda
za a iya karewa, za a iya Magancewa, na'am.
iya karewa. Mutane suna tagayyara dan ciwo ne wanda in ya kama mutum, wani zai shekara, Wani ya watanni, wani ya shekaru yana jinya, yan uwansa duk su A ce an tafi Zaria, an tafi Kano, an ce an tura Ibadan, an je ne, an yi, wani ya ce ya tafi Egypt, an tafi, dan abin da suke da shi gaba ɗaya ya salwanta.
Kowa ƙarfi ya ƙare. Ya ƙare, kuma ba a samu lafiyar ba.
Ba san biyan buƙata ba saboda rashin shiga cikin gwamnati. Saboda haka gwamnati, advocacy ɗinmu da muke shine kullum cewa gwamnati ta yi sa ido akan wannan abu, ta shiga cikin wannan harka na
Wannan al'amari. To amma yanzu kamar nan a asibitinmu nan da yake nan Bauchi, misali yanzu in ana gwada masu zuwa jinya da irin abin da ake samuwa, tunda yawanci in an yi tiyata an cire ciwo, akan kai a gwada a duba ko akwai wani birbishin alaman cewa wannan abun ko ba yanzu ba zuwa gaba in an bar shi zai iya zama ciwon sankara. Ya za a kwatanta yawan samun masu irin wannan ciwon a cikin wannan al'umma tamu? In an ɗauki kamar arewacin Najeriya misali.
Akwai kasidan da muka rubuta bara da ni da abokan aiki na Dr. Adogu da Dr. Dauda Suleiman, wanda aka buga a cikin wata mujalla ta mu ta abin nan, wanda muka ɗauki lokaci muka yi nazari akan wato wanzuwan wannan ciwo kamuwa da ake abin nan.
kamuwa da ake da nan ciwon,
Daga cikin abubuwan da ya tabbata, saboda mun yi nazari ne akan rekod da muke da shi na shekaru 10, mun gano cewa na farko ciwukan nan suna daɗa ƙaruwa.
Ok, a nan ɗin ma?
A nan, a cikin asibiti na wannan koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa Teaching Hospital suna ƙaruwa. Na biyu, mun gano cewa wasu waɗanda da ciwukan ma ba su da, ba a san su ba a nan, ciwukan wato wannan
Sun fara bayyana na.
Sun fara bayyana a nan, wanda da ba a san su a nan.
Da ba a san su ba,
Yawwa. Na uku, muka gano cewa kuma yawancin wanda suke kamuwa da ciwon a nan sukan zo ne a latti. Sun zo lokacin da An makara.
An makara. Ba abin da kowa zai
Ko da an gano din, sai ko an sa matakan, ba za a yi nasara ba, saboda lokacin, kamar na gaya maka, ya riga ya yaɗu.
Ba za a iya su yi Ya ci ƙarfin mutum.
Alal misali, ciwon sankara ne na nono, ya yaɗu, ya shiga mata hanji, ya shiga ƙwaƙwalwa, ya shiga koda da dai sauransu. Saboda haka duk ƙoƙarin da aka yi a taro shi, sai dai abu na.
To dokta, akwai harkar maganin gargajiya. Maganin gargajiya tana ci sosai, ana za ka ga ko'ina ana zaga da mota, ana talla, ana cewa mutane, kuma za ka ga mai maganin gargajiya. Don na san wannan ciwon sankara da muke magana kai din, walalla da mutum zai samu mai sai da maganin gargajiya ce masa shi damuwarsa ciwon sankara ne, ba zai kasa ƙulla masa wani abu ba. To a ina ake sanya maganin gargajiyanmu a wajen sama wannan al'umma lafiya? Shin akwai wata farar?
To, ai barista, mutum zai yi bayani ne akan abin da ya sani.
Baka san maganin
Ni ba ƙwararre ba ne akan hidiman harkan maganin gargajiya.
Shi wata Za mu nemo masanin
Yawa, amma dai ina ɗan kashedi ma jama'a, saboda abun takaici shine daga cikin wanda suke zuwa mana da ciwon sankara a ƙurarren lokaci, in muka musu tambayoyi sai mu samu cewa sun shagala ne, suna ta bin irin waɗannan mutane Eh, amma in ya kasance mai maganin gargajiya sananne ne, akwai tabbacin cewa yana wannan abu, to wannan wani abu ne daban.
sun fara masu gargajiya.
Ni kan a matsayina na Sani Malami, ba da masaniya a kai.
Na professor
Abinda kawai zan ce ke.
Kuma a zo asibiti da wuri ya fi.
Yau kuma shawarar da zan yi shine a matakai na bincike, kowa ya ringa duba lafiya, uwar jiki aka ce. Kowa ya ringa duba, ya kula da lafiyansa. Kamar mota ne, jikin mutum da kake gani, za a siyo mota a leda sabuwar tagar, amma bayan shekaru 10 wataƙila an ce ka shiga, sai ka ce, "A, da Allah ni zan hau ma mashin, Zan hau a caɓa ko zan hau a sau in tafi, sai an ɗaure can.
Sai an ɗaure can. Sai an ɗaure can. Sai an ɗaure can, gyara.
Kowa za ka zanna a kujeran za ta yaga. To haka jikin mutum yake, akwai wear and tear. Kai da kake jin kana da lafiyan nan, saboda kaiwa da komowa da kake To ai jikin naka yana buƙatan a ringa checking a gani ina ne wani ɗan noti ya ɗan kunce, A daɗa ɗan ɗaure shi.
Kaiwa da komowa na yau da gobe. Ana duba. Noti ya kunce a ɗaure.
Akwai ɗan wani abu da ya ɗan shiga, a kau da shi, a gyara, a saita. Su haka suke wanda ƙasashen da suka ci gaba. Annual check-up, zaka je kowane shekara a maka dubi, a duba ka daga sama har ƙasa.
Wato check-up ɗin nan bai da alaƙa da wadata kenan.
A'a, baya da. Ai kowane mutum wani mai hankali Duk mutum mai hankali ya kamata ya je check up.
A je a duba ka.
Duba shi, a canja bakin mai kamar yadda ake A juya mai ya sake fita.
Ai service. Ai service,
Yauwa, da yawan ciwuwukan nan, inda a ce mutum yakan je wannan check up din, annual check up, da za a gano su. Alal misali, ko ma kamar stroke, sai ka samu mutum ya zo ya samu wannan shanye wannan.
Daga hawan jini kuma yake farawa.
Daga hawan jini, Watakila hawan jinin ya shekara 5 yana yawo da shi. Hawan jini, hypertension aka ce is a silent killer. Hawan jinin ka ya hau, baka sani ba, kana ta yawo da shi, kai kana jin kana da ƙarfi, sai ka tashi da sassafe ka fita gagagagaga, daga nan kuma jinin ya hau, sai ran da ya buge Ya buge ka, sai a zo a ci abin nan, amma ko kila ka yi ta yawo da shi.
Baka san ya hau ba. Baka jin komi. Ya buge.
To haka shi ma kansan yake. In ana dubawa, ana kamar na matan, na mazan, su ana duddubawa, ana checking, shikenan, kafin ya shiga ya tabbata a jikin mutum, an kau da shi.
An kau da shi.
Sai a ci gaba da
Alhamdulillah. To dokta, ina so in a matsayinka na malamin makaranta wanda ya daɗe kuma har ya kai matakin ƙarshe a harkan koyarwa, wani ƙalubale mutum yake da fuskanta a Najeriya in yana so ya zama likita, musamman kuma 'ya'ya mata? Ban sani ba ko muna da wadatan likitoci da yanzu ya kai mu addu'a, tunda kai ma na san fafutukan da kai ta yi don a samu kwaleji na koyar da aikin likitanci a nan jami'a da take garin Bauchi, kuma alhamdulillah an fara, an ce ma har wasu sun zo asibiti saboda mataki na ƙarshe na su zama likitoci. To wani ƙalubale mutum yake da shi wajen wannan ɓangare? Kuma ma tun muna da buƙatar su, muna buƙatan ƙari, ko yanzu tunda muna da professor ga guda ma muna tare da shi a cikin studio, ban mu da wannan ƙalubale ɗin a cikin al'umma yanzu?
To alhamdulillah, ala kulli halin dole ne mu ta godiya ma Ubangiji saboda rahamominsa. Shekaru da suka wuce, kamar shekaru 10 da suka wuce, ba mu da wannan dama. Alhamdulillah, yanzu muna da kwaleji na horar da likitoci a Bauchi. A cikin kuma rahaman Ubangiji an ma ƙaro mana guda ɗaya yanzu wanda ake shirye-shiryen za a buɗe ta Azare. A wannan Federal University of Health Sciences na Azare. Saboda Za su zama guda biyu.
Za su zama guda biyu.
To a gaskiya zai ɗauki lokaci mai tsawon gaske kafin mu kai matakin da za mu ce mun ƙoshi.
Mun ƙoshi da likito a cike gibi.
Da likitoci, har za mu ce muna buga ƙirjinmu muna ce mun ƙoshi. Ko manyan-manyan ƙasashe suna kukan rashin likitoci. Yanzu alal misali ƙasar Ingila, wanda tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe, kusan kullum suna nan ne sun sa ido akan irin kai da ba mu da ba mu da shi ɗin, suna ta mana fince.
Eh, suna ɗaukan ma'aikatanmu suna komawa can.
Na karanta, suna Likitocinmu da sauran suna ɗiba suna tafiya da su. Mu da rashin namu, Sai sun zaɓi masu kyau su ɗiba mana.
Kuma sai sun zaɓi mai kyau.
So a rashin namu, mu da muke ganin ma ba mu da shi ɗin, masu ƙarfi suna zuwa suna kwashewa.
Suna kwashewa.
To wannan shine ke ƙara mana ƙalubalen da muke da shi. Yanzu asibitocinmu a jihar Bauchi, abin da na sani, shekarun da suka wuce muna da teaching hospital, muna da specialist hospital a nan Bauchi, muna da general hospital guda 26 or thereabout, ina jin about 26 a jihar Bauchi kenan nake magana.
A jihar Bauchi,
To ba ni zaton cewa asibitocin nan suna da fiye da likitoci biyu ko uku.
Na'am, wanda suke waje.
Wanda suke zanne suke aiki. Yanzu alal misali, in za a yi magana kamar a jihar Bauchi, a ce gari kamar babban gari kamar garin Jama'are, a ce General Hospital Jama'are ba su da likitoci da suka wuce likitoci uku ko huɗu.
Ya guda ɗaya ne, wata rama mai bautan ƙasa ne.
To kaga akwai babban barazana ga kiwon lafiya a garin Jama'are. Nan cikin birnin Bauchi haka, in ka je Kano haka, in ka je Maiduguri, su ma suna fuskantar wannan barazana. Su ma da suke da kwalejin horar da likitoci, kowane shekara suna fidda likitoci 150, 200, suna fidda su suna gama makaranta.
Amma na da matsalar likitoci.
yanzu ba su ƙoshi ba. Musamman abin da ni nake alfahari da shi a nan jihar Bauchi na samun kofan da muka yi na horar da likitoci shine samun dama da za mu horar da yara mata likitoci. Saboda duk abin da kake yi dole ne ya kasance cewa addininka shine kan gaba. Wannan abin da shekara da shekaru barazanar da muke samu na rashin mata Likitoci ba ƙaramin barazana ba ne ga lafiyanmu da kuma addininmu.
likitoci.
Tunda babu daɗi, bai dace ba Wasu ayyukan ya kamata a ce mata ne suke yi, likitoci. To alhamdulillah, an samu dama, Mu ne muke ba mu yaran admission, da mu ake yin komi, kuma za mu iya ɗan ƙoƙarinmu na ganin cewa admission ɗin, wato yaran da ake ɗauka, sun zama wayanda su ne muke buƙatan.
Yanzu aikin ya zo mana nan ana yi. To amma wannan ɗalibin me ake buƙata su mallaka don su shiga wannan fagen? Saboda sau da yawa za ka ga mutane suna kukan mutum yana ga abin da ya Bauchi ake, amma ya nema bai samu ba. Kuma ga yaro ya ci jarrabawa, yana da irin abin da ake kira 9 credits ɗin nan.
To ai menene Bahaushe ya ce wai idan gari gari yawa ne baya jin Baya jin mai.
baya jin mai. Eh, na'am.
Ko ba haka ba ne? Wato ƙofofin karatun sun kasa. Yanzu alal misali Sun yi yawa.
Mutane kuma sun ƙara yawa.
Alal misali yanzu college namu na nan, muna da dama ne mu ɗauki alal misali yara 50 a shekara ɗaya. Sai ka samu saboda Buƙata, sai ka ga yara 5,000 suna da wannan 9 credit ɗin da kake faɗa.
Buƙata. Kuma 50 ake.
Kuma da ita kanta wannan ma'aikata na da take lura da issue na ba ma yara gurbin karatun, tana da nata tsarin.
Koyar da likitanci.
In za a kawo yara, za a ce national merit, wato yaran da suka fi kowanne Ci, su ne za a fara ɗauka guda kaza.
ci.
A cikin 50 za su iya cewa ku ɗauki biyar. Wannan wanda suka ci ne, wato masu zafin gaske.
Ko ba san kowa ba.
Ko ba san kowa ba. Sai a zo a ce educationally Disadvantaged.
disadvantaged. Wuraren da ba a zuwa karatu sosai.
wanda karatu Wanda state ɗin da suke ciki baya na karatu, Su ma a ce to a cikinsu a nemo zarata a cikinsu, yaran da suka yi Suka fice.
Su ma a lissafi da su. Ɗauka. Fice.
To sai kuma a zo a ce ana neman wasu criteria. Bayan haka akwai wanda za a zo merit na kaman jami'an. To shine sai ka ga irin wannan kalubalen shi yasa Amma kuma muna buƙatan ƙarin makarantu, kuma a buɗaɗa, a faɗaɗa yawan yaran da za a ɗauka.
Irin wannan kalubalen ne shi yake mana tarnaki. So muna buƙatan ƙarin makarantu.
To in za a faɗaɗa, sai an sake investment, wato an sa kuɗi, an ƙara kayayyakin aiki. Kuma kuɗin nan da ake magana ba miliyan 10 ba ne, biliyan ne, biliyan wani abu.
To Allah ya sa shugabanninmu sun ji wannan kira. A dokta, a madadin hukumar gudanarwa ta Sunna TV, muna godiya ƙwarai da gaske da lokacin da ka samu don ka amsa wannan gayyata namu. Muna fata duk lokacin da muka ga muna buƙatan mu ji wani abu musamman akan ciwon sankara, za mu sake nemo ka. Wala Allah lokacin masu sauraro sun fara turo tambayoyi, shine nake sanar da masu sauraro, wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani ko wani tsokaci, yana iya turawa ta namban da ake gani akan akwatin talabijin da kuma kafan sadarwa na email, Yaro Ba Kiwiya. Insha Allah za mu duba, kuma za a duba masani ko ƙwararre wanda ya dace da wannan ɓangaren don amsa wannan tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.